Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci. A zaman da ya gabata mun yi karatu a cikin darasi na huɗu akan huruful jarri, kuma mun kammala karatu a darasi na huɗu. Yau kuma za mu shiga sabon darasi, darasi na biyar da za mu yi magana akan mudaf wa mudafun ilai. Amma kafin mu shiga, zan ɗan karanta mana pronouns ɗin nan yadda za mu ƙara tuna su. Huwa, huma, hum, he is a boy, hiya, huma, hunna, she is a girl. Anta, antuma, antum, you are a boy. Anti, antuma, antunna, you are a girl. Ana, I, nahnu, we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. In other words, zaka iya cewa huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna, ana, nahnu. So yau mudaf da mudafun ilai za mu karanta. Me ake nufi da mudaf wa mudafun ilai? Aka ce mudaf shine possessed, ma'ana abin da aka mallaka. Shi kuma mudafun ilai shine possessor, wanda ya mallaki abin da aka mallakan kenan. Asalin kalmar mudaf ta samo asali ne daga adafa, ya ƙara, yudifu yana ƙarawa, idafatun shine ƙari. So aka ce mudafun shine abin da aka ƙara, mudafun ilai shine wanda ya anshi ƙarin. Mun gane ai. So shine aka ce used to convey a possession relationship between two nouns. Mudaf da mudafun ilai ana amfani da su ne don nuna alaƙa ta mallaka tsakanin sunaye guda biyu. In ana son a nuna cewa wannan sunan ne ya mallaki wannan sunan, ko kuma wannan abin ne ya mallaki wannan abin, to sai amfani da possessed and possessor, mudaf da mudafun ilai. English uses of or apostrophe s for such relationship, e.g. book of Bilal or Bilal's book. A Turanci idan kana son ka nuna alaƙa ta mallaka, kana amfani da of ne ko apostrophe s. In dai kaga of a Turanci, to ana son a nuna maka mallaka, ko kuma in kaga apostrophe s. Kamar misali in ka ce book of Bilal, littafin Bilal, za mu ga Bilal shine ya mallaki littafin. Bilal shine ya mallaki littafin. Don haka littafin shi aka mallaka, sai kasance shine mudaf. Shi kuma Bilal sai kasance shine mudafun ilai, saboda shine me shine ya mallaka. Haka zalika Bilal's book, duk dai abu ɗaya ne. Bilal shine mudafun ilai saboda shine ya mallaka, shi kuma book ɗin shi aka mallaka. Mun gane ai. So ko kai amfani ka ce book of Bilal ko ka ce Bilal's book, duk dai me kake nunawa? Kana nuna alaƙa ce ta mallaka. So sai aka ce made up of two parts. Shi mudaf da mudafun ilai yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine possessed or possession. Shi abin da aka mallaka shine mudaf, kuma shine yake fara zuwa. Shi abin da aka mallaka, menene ma mudaf? Shine yake fara zuwa kuma shi aka mallaka, shine possession ɗin. Shi kuma mudafun ilai shi shine ya mallaka, shine ya mallaka. So yanzu a misali in nace kitabu Bilali, ina mudaf yake, ina mudafun ilai? Na'am, kitabu shine mudaf saboda shi aka mallaka, shine possessed. Bilalin kuma shine possessor, shine ya mallaka. Kitabu Bilalin, littafin Bilal, kitabu mudaf, Bilalin mudafun ilai. In nace kuma maktabul mudarrisi, teburin malamin, maktabu shine me? Shine mudaf ko mudafun ilai? Na'am, maktabu shine mudaf. Saboda me ya zama mudaf? Saboda shi aka mallaka, shine possessed ɗin, shine mudaf, possessed. So shi kuma almudarrisi shine possessor ɗin, saboda haka sai kasance mudafun ilai, shine ya mallaka. Mun gane ai. Dama na ce mana mudaf shi aka ƙara. Mudaf, kun ga an ƙara wa malami teburi, yanzu malam yana da tebur. Wane ne ya anshi ƙarin? Malami ne ya anshi ƙarin, don haka sai koma mudafun ilai, akan shi aka yi ƙarin. Mun gane ai. Maktabul mudarrisi, teburin malamin. To akwai aesthetics features na mudaf da kuma mudafun ilai. Abubuwan da yake da kyau ka gane akan mudaf su ne kamar haka. Na farko, shi mudaf wanda aka mallaka can take any case ending as the need be. Zai iya ɗaukan kowane irin wasali gwargwadon buƙata. Shi mudaf wasalinsa zai iya caccanjawa gwargwadon buƙata. Amma shi mudafun ilai fa is always majrur, genitive case. Shi mudafun ilai wasalinsa shi baya taɓa canjawa, ko da yaushe kasara yake ɗauka, majrur, ko kasara ɗaya ko kasara biyu. Mun gane ai. Shi mudaf wasalinsa yana caccanjawa, zai iya caccanjawa gwargwadon buƙata, amma shi kuma mudafun ilai wasalinsa baya caccanjawa. A misali yanzu kitabu Bilalin. Kun ga anan Bilal ya ɗau damma. So mudaf wasalinsa yana ciccanjawa, amma in dai babu wani sababi na canjawa wasalinsa, yana ɗaukar damma ne. Amma akwai buƙatar ya canja wasalinsa, zai iya canja wasalinsa. Amma shi mudafun ilai, ko ana ha maza ana ha mata, wasalinsa kasra ne. Dan Allah mu gane wannan, yana da muhimmanci. Shi mudaf wasalinsa yana iya caccanjawa, amma shi mudafun ilaihi a koda yaushe yana zuwa ne a matsayinsa na majrur, ma'ana yana ɗauke da kasra ɗaya ko kasra biyu. Sai kuma abu na biyu da yake da kyau mu gane a game da mudaf shine never takes tanwin or alif and lam. A'a, wai haka aka ce wai mudaf baya ɗaukan alif da lam ko kuma ya ɗau tanwini. Ko mun yi a baya cewa dole kalma sai ta ɗau alif da lam ko kuma ta ɗau tanwini. Ko na ce alkitabu ko kuma na ce kitabun, ko in na ce alkitabu na ce the book, in na ce kitabun kuma na ce a book, right? So amma kuma a nan sai aka ce mana shi mudaf, kalmar mudaf ba ta ɗaukan alif da lam, ba ta ɗaukar tanwini. So kenan za mu gane wannan togaciya ce a Larabci. A Larabci akwai kalmomin da ba sa ɗaukan alif da lam, ba sa ɗaukar tanwini, so mudaf yana ɗaya daga cikinsu. In dai kaga kalma ba ta ɗau alif da lam ba, kuma kaga kalma ba ta ɗau tanwini ba, to akwai yiwuwa mai ƙarfi ta cewa wannan kalmar mece ce? Mudaf ce, an mallake ta ne. Mun gane ai. So amma shi mudafun ilai can take tanwin or alif and lam. Kun ga ana ta samun saɓani. Nan an ce can take any case ending as the need be, nan kuma aka ce is always majrur. Shi kuma nan aka ce never takes tanwin or alif and lam, shi kuma nan aka ce can take tanwin or alif and lam. So shi mudafun ilai zai iya ɗaukar tanwini ko ya ɗau alif da lam. Mun gane ai. Zai iya ɗaukar tanwini kuma zai iya ɗaukar alif da lam. Kamar misali nan zan iya cewa maktabul mudarrisi, a nan al mudarris sai ya ɗau me? Sai ya ɗau alif da lam. Kuma zan iya cewa maktabu mudarrisin, na cire wannan alif da lam ɗin, mudarris ya ɗau tanwini. To shine abin da ake nufi. Amma shi mudaf ba ya taɓa ɗaukan alif da lam. Ban ce al maktabu, al maktabul mudarrisi ba. Mun gane ai. Kuma ina nufin wai mudaf da mudafun ilai ne. A'a, kuma ban iya cewa maktabun al mudarrisi ba. Dole sai ina ce maktabul mudarrisi in dai ina son na ce the teacher's table, teburin malamin. In dai ina son na faɗa haka, to dole sai na cire wa mudaf alif da lam. Ba zan ce al maktabul mudarrisi ba. Zan iya cewa al maktabul mudarrisi, al maktabu, kamar misali na ce at-talibu tawil, amma wannan karatu ne na gaba. In dai kana son at-talibu at-tawilu, at-talibu at-tawilu, dogon ɗalibin, to wannan tarkibi ne daban, na na'at da man'ut ne. Amma wannan in dai mudaf da mudafun ilai kake yi ne, ba za ka saka wa mudaf alif da lam ba. Shine dai kawai abin da nake so ka gane a nan. Sai aka ce mana shi mudaf is ma'arifa, is definite by position. Aka ce shi mudaf duk da bai ɗau alif da lam ba, to zai iya kasancewa yana ɗaukar hukuncin alif da lam ne. Yaushe ne yake ɗaukar hukuncin alif da lam? Shi mudaf yana ɗaukar hukuncin alif da lam ne idan mudafun ilai ya ɗau alif da lam. So idan mudafun ilai ya ɗau alif da lam, dama na ce mana shi mudaf ba sai ya ɗau alif da lam ba, baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. So idan mudafun ilai ya ɗau alif da lam, to shi ma mudaf zai ɗauki hukuncin kasancewarsa ya zo a mahallin alif da lam ne. Mudafun alal ma'arifa. Ya zo a matsayin alif da lam. Kamar misalin maktabul mudarrisi, ina mudaf yake? Maktab shine mudaf ko? So al mudarrisi shine me? Shine mudafun ilai. So mudafun ilai ya ɗau alif da lam ɗin, dan haka mudaf ba sai ya ɗau alif da lam ba. In dai wanda ya mallaka ya ɗau alif da lam, in dai an san wanda ya mallaka, to an san abin da aka mallaka. Shine abin da ake so ka gane. Dama alif da lam tana nuna sanayya ne. So in ka ce al mudarris, kun ga an san malamin, the teacher. So in ka ce maktabul mudarrisi, teburin malamin, the teacher's table, ko kuma the table of the teacher. Mun gane ai. So in dai na ce the teacher's table, an san malamin kenan. Don haka saboda an san malamin, shi ma teburin an san shi. Amma in dai ba a san malamin ba, shi ma teburin ba a san shi ba. Kamar misali a nan sai na ce kitabu ɗalibi, kun ga wannan is definite by position, the student's book, littafin ɗalibin. Za mu ga a nan kenan an san littafin saboda an san ɗalibin. Sai na ce kitabu ɗalibi, littafin ɗalibin. So an san ɗalibin, saboda haka an san littafin. Saboda haka littafi ko bai ɗau alif da lam ba, an san sa saboda wanda ya mallake shi ya ɗau alif da lam. Amma kuma me yake faruwa idan wanda ya yi mallaka, mudafun ilai, bai ɗau alif da lam ba? Kamar a nan sai na ce kitabu ɗalibin, a student's book, littafin ɗalibi. A nan an san ɗalibin ko ba a san shi ba? A nan ba a san ɗalibin ba, don haka shi ma littafin ba a san sa ba. Saboda ba a san wanda ya mallaki littafin ba, shi ma littafin yanzu zai kasance ba a san sa ba. Kitabu ɗalibin, littafin ɗalibi. To ba a san ɗalibin ba, don haka shi ma littafin ba a san shi ba. Amma in na ce kitabu ɗalibi, the student's book, ɗalibin ya ɗau alif da lam, to shi ma littafin an san sa saboda an san wanda ya mallake shi.
So in other words, shi mudafun ilai shine yake ɗaukan alif da lam. In ya ɗau alif da lam, shi mudaf ba sai ya ɗau alif da lam ba. Haka zalika mudafun ilai zai iya ɗaukan tanwini. In ya ɗau tanwini, shi mudaf ba sai ya ɗau tanwini ba. Mun gane ai. Shi mudaf ko da yaushe yana jingina ne akan mudafun ilai, kuma yana ɗaukar hukuncin mudafun ilaihi a wurin nuna sanayya ko rashin sanayya. Shine abin da ake so ka gane. So kun ga anan kitabu ɗalibi, anan mudaf is definite by position, zai ɗau hukuncin alif da lam. Saboda me? Saboda mudafun ilai ya ɗau alif da lam. Amma anan kitabu ɗalibin, anan is indefinite by position. Me yasa ya zama indefinite by position? Anan me yasa mudafun ilai zai ɗau hukuncin tanwini? Saboda mudafun ilai ya zo da tanwini. Shine abin da kawai ake so ka gane, shine ake cewa is definite by position. Shi kuma anan aka ce shi mudafun ilai can be nakira. In aka ce can be nakira, in ya zo da tanwini, kun ga is indefinite. Ko kuma a ce ma'arifa, in ya zo da alif da lam ya zama definite, ya zama ma'arifa kenan. To shine abin da ake so ka gane a nan. So in short, abin da ake so ka gane shine shi mudafun wanda aka mallaka zai iya ɗaukan kowane wasali gwargwadon buƙata. Shi kuma mudafun ilai ko da yaushe yana zuwa da me? Yana zuwa da kasara. Mudaf wanda aka mallaka baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar alif da lam, amma shi kuma wanda ya mallaka zai iya ɗaukar tanwini ko ya ɗau alif da lam. Kuma zai iya kasancewa is definite by position ko kuma indefinite by position. Yana zama yana ɗaukan hukuncin alif da lam ne idan mudafun ilai, shi mudaf yana kasancewa yana ɗaukar hukuncin alif da lam ne idan mudafun ilai ya ɗau alif da lam. Yana kasancewa yana ɗaukar hukuncin nakira, indefinite, idan ya kasance mudafun ilai shi ma ya zo a matsayin nakira. Shine abin da ake so ka gane a nan. So ga wasu bayanai nan da yake da kyau mu gane. Na faɗa mana mudafun zai iya ɗaukan kowane irin wasali ko? Mudafun shine yake ɗaukan kowane wasali, shi kuma mudafun ilai dole ya ɗau kasara. So shine ake so a nuna ma ga mudafun nan zai zo da damma, zai zo da fata, zai zo da kasara, ya ɗau kowane wasali gwargwadon buƙata. So shine a misali ana, amma wasalin mu gane, in na ce marfu'un, mudafun in na ce masa marfu'un, to ina nufin damma ɗaya saboda baya ɗaukar damma biyu. Kun gane ai, baya ɗaukar tanwini, baya ɗaukar alif da lam. So anan sai ya zo a matsayinsa na ya ɗau ya na matsayinsa na marfu'un ya ɗau damma ɗaya. Maktabul mudarrisi, teburin malamin, mudaf ya ɗau damma ɗaya, mudafun ilai dama shi ko da yaushe yana zuwa matsayin shi na majrur ne. So anan kuma sai maktabul mudarrisi ta koma maktabal mudarrisi. Me yasa maktabul mudarrisi ta koma maktabal mudarrisi? Saboda inna ta zo. Menene aikin inna? Aka ce noun after inna is always mansub. Idan dai kaga suna ya zo a gaban inna, to yana komawa mai ɗauke da fata. A misali sai na ce Allahu ghafurun, Allah mai gafara ne ko? So a nan kuma in na kawo inna a cikin wannan tarkibin, sai na ce inna Allaha ghafurun. Kun ga Allahu ghafurun, amma saboda zuwan inna sai ismul jalala, lafzul jalala ya ɗau me? Ya ɗau fata. Allahu ghafurun, amma saboda zuwan inna sai kuma inna Allaha ghafurun. So haka zalika shi ma asali maktabul mudarrisi ne, amma saboda zuwan inna sai kuma inna maktabal mudarrisi. Inna dama harfu nasbin wa taukidin, tana ƙarfafawa ne. So inna maktabal mudarrisi, haƙiƙa teburin malamin, verily the teacher's table, shine amfanin inna. So a nan maktabul mudarrisi, amma saboda zuwan inna a nan kuma sai kuma inna maktabal mudarrisi. Mun gane ai. So a nan tambaya ta, me yasa ban saka alif da lam a nan ba? Me yasa ban ce innal maktabal mudarrisi ba? Na ce inna maktabal mudarrisi. Na'am, abin da yasa ban saka alif da lam a nan ba saboda mudafun baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini, kamar yadda na faɗa maka ɗazu. Mudafun baya ɗaukan me? Alif da lam ko tanwini. Menene ma mudaf? Mudaf shine wanda aka mallaka. To wanda aka mallaka baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini, kuma shine ke fara zuwa a farko. Maktabul mudarrisi, kun ga maktab shi aka mallaka, sai al mudarrisi ya zo daga baya. So a nan abin da yasa ya ɗau fata saboda zuwan inna. Abin da yasa ban saka masa alif da lam ba saboda shi mudaf ne, kuma mudafun baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. So sai kuma a misali na uku sai maktab ya ɗau kasara. Kun ga anan ya ɗau fata, maktabul mudarrisi. Anan sai koma inna maktabal mudarrisi. Anan kuma sai ya ɗau kasara, sai koma ala maktabil mudarrisi. Me yasa ya ɗau kasara? Kai zaka iya faɗa min wannan ansar. Dan faɗa min. Saboda harfu jar. Harfu jar me take? Tana mai da sunan da ya zo a gabanta ya ɗau kasara ɗaya ko kasara biyu. A nan kuma mudaf baya ɗaukan kasara biyu saboda mudaf ne. Baya ɗaukan kasara, baya ɗaukan tanwini, baya ɗaukan alif da lam. Don haka ya zama na ya ɗau kasara ne saboda ala ta zo kafin sa. Don haka sai zama ismun majrurun, kuma mudafun ne shi, kuma ismun majrurun ne shi. Sai na ce ala harfu jar, maktabi ismun majrurun wa huwa mudaf.
Kun gane ai, ismu majrur ne shi kuma mudaf ne shi. To ina mudafun ilai? Al-mudarrisi. To wannan shine fa on the teacher's table, ala maktabil mudarrisi, akan teburin malamin. So anan me yasa ban ce alal maktabil mudarrisi ba? Zaka iya faɗa min. Saboda mudafun baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. Mudafun ilai ne zai iya ɗaukan alif da lam ko ya ɗau tanwini. Kamar misali ala maktabi mudarrisin, anan sai al mudarris a matsayin shi na mudafun ilai ya ɗau tanwini, amma shi mudaf ba taɓa ɗaukan tanwini. To wannan shine abin da ake so ka gane. Kun ga zai iya ɗaukar tanwini shi mudafun ilai ko ya ɗau alif da lam, shine kitabu ɗalibi. Kun ga anan ya zama ya ɗau alif da lam shi mudafun ilai, saboda shi ne zai iya ɗaukan alif da lam. Kuma anan sai ya zama kitabu ɗalibi, littafin ɗalibi, wani ɗalibi ne ba a san sa ba, anan sai ya ɗau tanwini. To shi mudafun ilai zai iya ɗaukan alif da lam ko ya ɗau tanwini, amma shi mudaf ba ɗaukan alif da lam, ba ɗaukar tanwini. So kun ga anan ya ciccanja wasalinsa shi mudaf kenan, maktabul mudarrisi, inna maktabal mudarrisi, ala maktabil mudarrisi. So shine fa ake faɗa ma anan, ake cewa can take any case ending as the need be. Kun ga gwagwadon buƙata wasu lallukan mudaf su caccanja, su caccanja, amma shi kuma mudafun ilayhi shi kuma wasalinsa baya canjawa, amma shi kuma menene ke iya canjawa? Zai iya ɗaukan alif da lam ko ya ɗau tanwini. To shine aka ce can be nakira, indefinite shi mudafun ilai, o ma'arifa shine definite. To shine abin da ake faɗa maka a nan gurin. So aka ce incorrect versus correct mudafun wa mudafun ilai. Za ka iya tafka kuskure idan ka zo kana yin tarkibi na mudaf da mudafun ilai in baka kula ba. Shine kamar misali anan aka ce kitabun Bilali. Kun ga anan ka tafka kuskure. Me yasa ka tafka kuskure? Kana son ka ce wai littafin Bilal, kuma sai ka kawo mudaf tanwini, kuma an ce mudaf baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. To don haka ka faɗi, ka yi kuskure, cancel wannan jumlar, za a baka 0 over 100. Kitabun Bilalin bai yi ba. Ko ake ba zan baka 0 ba, zan baka 30 saboda ka ɗan kawo tarkibin amma kuskure kai. To kitabun Bilalin, kun ga mudaf cannot have tanwin, mudaf baya ɗaukar tanwini. Haka zalika anan in ka ce alkitabu Bilalin, kana son ka ce littafin Bilal, shi ma ka tafka kuskure. Me yasa? Saboda mudafun cannot have alif and lam. Mudaf cannot neither take tanwin no alif and lam. Baya ɗaukar tanwini ko ya ɗau alif da lam. So anan shi ma ka tafka kuskure da ka ce alkitabu Bilalin, ba bi daidai ba. So nan ma in kana son ka ce kitabu littafin Bilal, ka ce kitabu Bilalun, shi ma ka tafka kuskure. Nan me yasa ka tafka kuskure? Saboda mudafun ilai, shi kuma mudafun ilai cannot be marfu, baya taɓa zuwa matsayin shi na marfu. A koda yaushe yana zuwa matsayin me? Majrur. Wasalin sa baya taɓa canjawa, dole ya zo da kasra ɗaya ko kasra biyu. Yana zuwa matsayin majrur ne, ba matsayin marfu ba. Shi mudafun shine wasalin sa yake canjawa, amma shi mudafun ilai wasalin sa baya taɓa canjawa. Haka zalika anan kana son ka ce littafin Bilal, sai ka ce kitabu Bilalan, shi ma kai kuskure. Me yasa kai kuskure anan? Abin da yasa kai kuskure anan, saboda shi mudafun ilai baya taɓa zuwa matsayin mansub. Yana zuwa matsayin menene mudafun ilai? Na'am, yana zuwa matsayin majrur ne. Baya zuwa a matsayin mansub, baya zuwa matsayin marfu, yana zuwa matsayin majrur ne, kasra ɗaya ko kasra biyu. To shine aka ce kitabu Bilal, littafin Bilal. So wannan shine good, zan baka 100 over 100 idan ka saka mana mudafun ilai ya zo a matsayin shi na majrur. Amma in dai ka samu marfu a nan, baka yi daidai ba. In ka saka masa mansubun a nan, baka yi daidai ba. Shi kuma mudafun wasalinsa na asali menene? Damma ne, amma zai iya canjawa gwargwadon buƙata, amma baya ɗaukan alif da lam. So saboda haka in ka saka wa mudafun shi wanda aka mallaka alif da lam, ka faɗi. In ka saka masa tanwin, ka faɗi. So sai tarkibi wanda yake da kyau ka gane na tambaya ne. Idan kana son ka tambayi wane mallaki abu, kana amfani da kana kawo abun ne sai ka ƙara masa man. Kamar misali ka ce kitabu man hadha, littafin wane ne wannan? Ko kuma ka ce ƙalamu, kana son ka tambaya akan wanda ya mallaki alƙalami, sai ka ce ƙalamu man hadha, alƙalamin wane ne wannan? Ko kuma ka ga yaro kana son ka tambaya ka ce wannan ɗan wane ne, sai ka kawo kalmar ɗa, ita ce ibnun. So sai ka ce Ibnu man hadha. To me yasa ba ka ce ibnun man hadha ba? Saboda Ibnu anan mudaf ne. Kana son ka ne ka tambaya akan wanda ya mallake shi. So ba ka ce ibnun man hadha ba. Haka zalika ba ka ce qalamun man hadha ba, sai ka ce qalamu man hadha. Saboda qalamu ya zo a matsayin mudaf ne, an mallake shi. Kamar misali qalamul mudarrisi. So maimakon na kawo mudarris sai na kawo man. Mun gane ai. Haka zalika ba zan ce ibnun man ba, sai na ce Ibnu man, saboda Ibnu an mallake shi. Kuma nan kana tambaya akan wanda ya mallake shi ne. Zaka iya cewa ibnul mudarrisi. Amma maimakon ka ce mudarris sai ka ce man, saboda kana tambaya akan wanda ya mallaka. Dama na ce mana man ismu istifhamin ce lil aqil. Ita man suna ne na tambaya ga wanda yake da hankali. Mun gane ai, suna ne na tambaya. Ba harafi ba ne, suna ne man. Hamzatul istifham ita ce harfu istifham, ita ce harafi na tambaya. So a nan tambaya ta, mun ce mudafun ilaihi Yana ɗaukan wani irin wasali ma? Yana zuwa a matsayin shi na majrur, kasara ɗaya ko kasara biyu. Amma da na zo sai na ce kitabu man. Me yasa man bata ɗau kasara ba? Saboda man mabani ce. Na faɗa mana akwai kalmomi da suke mu'arab, su ne wasalillukan su za su iya canjawa, akwai kuma wanda suke mabani, indeclinable, wasalin su baya canjawa. To ita ma man tana da ɗaya daga cikin su. Nan man ta zo a mahallin kasara ne, sai dai kuma ta gina akan sukun. So ko da sukun ne da ita, amma ka gane tana ɗaukar hukuncin kasara a nan wurin saboda mudafun ilai ce, ko mudafun ilai kasara ke ɗauka. To shine abin da ake so ka gane a nan. Kitabu man shine aka ce even though man is mudafun ilai, duk da man mudafun ilai ce ko mudafun ilai kasara yake ɗauka, but it does not have kasara ending because it is mabani, saboda ita ta zo a gine ne, tana zuwa a gine ne. Kuma kana amfani da tarkibin man, ka kawo abu sai ka kawo man a gabansa in kana son ka tambayi wane ya mallaki abin nan. Mun gane ai, kitabu man haza, qalamu man haza, ko kuma ka ga wani gida mai kyau, to sai kake tambayar abokinka, kun zo wucewa ta gidan tare da shi, kana son ka ce gidan wane ne wannan, ya za ka ce? Baitu man haza, gidan wane ne wannan. So shine abin da ake nufi, qalamu man, whose pen, Ibnu man, whose son, and so on and so forth. So ga wani abu mai muhimmanci da yake da kyau mu gane, ka tsaya. Wannan karatun da nake mana sabon karatu ne, don haka in dai karatu sabo ne a wurin mutum, to zai iya zuwa masa da wahala. So amma abin da nake so na faɗa maka, kai ma abin da nake so na faɗa miki shine wannan karatun mudafun da mudafun ilai da harfu jar da ism majrur, ina mai faɗa muku cewa idan ka ci gaba da bibiyar karatu nan, kafin mu gama rabin littafin nan, mu kai tsakiyar littafin nan zuwa ƙarshen littafin nan, sai ka ji cewa kamar tun kana yaro ka san mudaf da mudafun ilai. Abin da ake buƙata a gare ka shine consistency, ka dage, ka doge, kai ta karatun. Mun gane ai, kai ta yi. A nan a farko farko za ka ga kamar yana da wahala, amma I assure you, wallahi ba shi da wani wahala wannan karatun, yana da sauƙi kawai dan sabo ne, amma nan gaba za ka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Yanzu in na ce masjidu rasulillahi, masallacin manzon Allah, a nan abin da nake so mu gane, mudaf, mun samu mudafun ilai, kuma bacin ya kasance mudafun ilai kuma sai kasance mudaf. Menene ma mudafun, ƴan uwa? Ƴan uwa, mudafun shine wanda aka mallaka kuma shine ke fara zuwa a farko, kuma wasalinsa zai iya ciccanjawa. Shi kuma mudafun ilai shine wanda ya mallaka. Mudafun shi aka mallaka, mudafun ilai shine ya mallaka. Mun gane ai. So mudafun wasalinsa yana ciccanjawa, shi kuma mudafun ilai wasalinsa baya canjawa. So akwai lokacin da kalma ta iya kasancewa mudafun ilaihi kuma ta ƙara kasancewa mudaf. Me nake nufi? Mudafun ilai za ta iya kasancewa ita ce ta yi mallakan mudafun ilai, kuma bacin ta yi mallakan kuma ita ma sai aka mallake ta, ita kalmar kenan. Kamar misali yanzu nan in na ce asali masjidu rasuli ne, akwai alif da lam a nan gurin. Asali masjidu rasuli, masallacin manzo, masjidu rasuli, masallacin manzo, asali haka tarkibin yake. Wannan part na farko kenan, masjidu rasuli, masallacin manzo. To yanzu sai mu cire wannan masjid ɗin, sai mu ce rasulullahi, manzon Allah. Asali rasulullahi ne, babu kasara, don mace asali rasulullahi, manzon Allah. So amma a nan me yasa na kawo wa rasul kasara? Saboda rasul ta zo a matsayin mudafun ilaihi farko kafin ta zama mudaf, kafin ta zama mudaf an mallake ta, ta fara mallaka ne. Masjidu rasuli, to kuma mudafun ilaihi kasara ke ɗauka, wanda ya mallaka. Kun ga masjidu rasuli, masallacin manzo, a nan mudafun ilaihi, manzo shine mudafun ilaihi, shine mallaki masallacin. So shi isa ya zo da kasara. So kuma bacin ya mallaki masallacin, sai shi ma aka mallaki rasul. So rasul an mallake shi kuma already dama ya ɗau kasara, shi yasa bai ɗau don ma'anan ba. Da ba a mallake shi ba, da bai mallaka ba, zai zo da don ne, sai ya kasance rasulullahi. Amma saboda ya mallaka, to dole ya ɗau kasara. So bayan ya ɗau kasara kuma sai aka mallake shi. To da aka mallake shi sai kasance me? Sai kasance bai ɗau alif da lam ba. Da Allah bai zo a nan ba, zan ce masjidu rasuli ne, amma saboda zuwan Allah sai na goge alif da lam ɗin nan. Masjidu mudaf, rasul mudafun ilaihi wa huwa mudaf, Allahi mudafun ilaihi. So kun ga masjid shi aka mallaka, shine mudaf, rasul shine mudafun ilaihi, ya mallaki masallacin, wa huwa mudaf, shi ma sai kuma aka mallake shi, Allahi kuma shine mudafun ilaihi. Mun gane ai. So za mu iya samun kalma ta zama mudafun ilaihi kuma ta zama mudaf. So in dai kalma ta zama mudafun ilaihi kuma ta zama mudaf, ba za ta ɗau alif da lam ba. Da a ce mudafun ilaihi ce kawai, to za ta ɗau alif da lam, amma ta zama mudaf, don haka ba za ta ɗau alif da lam ba. In dai kalma kuma ta zo mudafun ilaihi wa mudaf, tana ɗaukan kasara ne. Masjid mudaf, rasul mudafun ilaihi wa mudaf, Allahi ismul jalala mudafun ilaihi.
So ga wasu misalai nan daga Qur'ani na mudaf da mudafun ilai. Dama na ce mana in dai kaga of ko apostrophe s, wannan yana nuna an yi mallaka. So idza ja'a nasrullahi, idan nasarar Allah ta zo, when comes the help of Allah. So kun ga help of Allah tarkibi ne na idafa, mudafun da mudafun ilai. Nasrullahi, nasarar Allah. Kun ga nasru sai mudaf ya ɗau damma, Allah mudafun ilai, lafzul jalala sai ɗau kasara saboda shine mudafun ilai. Qul a'udhu bi rabbin nasi, kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Anan me za mu gane? Zamu gane cewa asali rabbun nasi ne, rabbun nasi. Mudaf yana zuwa da damma marfu'un in dai babu buƙatar ya zo da wani wasalin. Wasalin sa na asali shine damma, amma a nan sai ya ɗau kasara. Me yasa ya ɗau kasara? Saboda bi ta zo, bi kuma harfu jar ce. Shi yasa ta maida rabb ya koma ismu majrur wa huwa mudaf, an-nasi mudafun ilai. Qul a'udhu bi rabbin nasi, kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Anan Allahu shine me? Shine mubtada, shine fara sentence ɗin. To nur fa sai kasance shine khabar. Dama na faɗa mana abin da ya zo bayan is yana zama khabar. Allah is, kun ga the light kenan zai zama shine ya zo bayan is, dan haka ya zama khabar. So Allahu mubtada, nuru khabarun kuma mudaf ne. Khabarun wa huwa mudaf, as-samawati mudafun ilai. Hasken sama, kun ga hasken nawa ne? Hasken na sama ne do the light of the heaven. An samu of, an samu alaka ta mallaka. So nuru shine khabarun wa mudaf, as-samawati mudafun ilai, shi yasa ya ɗau kasara. Ita kuma wawu ɗin nan ya sunanta ma? Wawul atfi. Al-ardi zai koma ma'tufun ala as-samawati. Dama in na ce mana abin da ya zo ma'tufun ala, abin da ya zo bayan harfu atfi yana ɗaukar hukuncin abin da ya zo kafin harafin adafi. Anan as-samawati ta ɗau alif da lam, dan haka al-ardi ma ta ɗau alif da lam. As-samawati ta ɗau kasara, shi ma ita ma al-ardi ta ɗau kasara. To duk tana ɗaukan hukuncin kalmar da ta zo a gaban harafin atafi tana ɗaukar hukuncin kalmar da ta zo kafin harafin adafi. Shine abin da nake so ka gane a nan. Hadhihi naqatullahi, wannan taguwa Allah ce. Kun ga this is the she camel of Allah. This ta zo ita ce mubtada. To abin da zai zama mana khabar shine abin da ya zo bayan is. So the she camel of Allah, kun ga ita ce me? Ita ce zai kasance shine khabar ɗin. Hadhihi mubtada, naqatu khabarun wa huwa mudaf, Allahi mudafun ilai. Ismul jalala ko lafzul jalala mudafun ilai. Hadhihi, ba ni labari game da wannan, sai ka ce naqatullahi, taguwa Allah ce. Naqatu to ita ce khabarin kuma ta kasance mudaf. Allah kuma zai kasance lafzul jalala shine mudafun ilai. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, manzon Muhammad, Muhammadu, sai ka ce Muhammadu, to ba ni labari game da shi, sai ka ce Rasulullahi, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. So a nan Muhammad zai kasance shine mubtada, rasulu shine labarin, khabarin kuma mi? Wa huwa mudaf, saboda an mallaki rasul. Wane ya mallaki rasul? Allahi, lafzul jalala mudafun ilai. Mun gane ai. Sai na ce lahum darus salami, suna da gidan aminci. For them is the home of safety. So nan ina mudaf da mudafun ilai yake? Darus salami, gidan aminci, home of safety. So daru shine mudafun, assalami mudafun ilai. So lahum shi kuma khabar ne, shine khabar din, an gabato da khabar din a nan. Asali darus salami lahum ne. Daru zai kasance shine mubtada wa huwa mubtada wa huwa mudaf, assalami mudafun ilai, lahum kuma zai kasance shine khabar din. Amma nan an fara gabato da khabar din ne, shine lahum jarun wa majrurun shibhul jumla khabar muqaddam, daru mubtada muakhar wa huwa mudaf, assalami mudafun ilai. So fasbir inna wa'adallahi haqqun, kai haƙuri, hakika alƙawarin Allah gaskiya ne. So a nan abin da nake so mu gane, ga tarkibin da muke nema. Duk waɗanda aka saka musu ja ɗin nan, so su ne mudaf da mudafun ilai. Dama mudafun da mudafun ilai muke nema. Duk abin da na maka bayani wanda ba mudaf da mudafun ilai ba, duk ribar ƙafa ce. Amma abin da dai nake so ka gane a nan, mudaf da mudafun ilai ne. Asali nan wa'adu mudaf ne, kuma mudaf na ce yana ɗaukar damma, amma wasalinsa zai iya canjawa. To a nan me yasa wasalin ya canja ya koma fata? Saboda inna ta zo. Dama na ce mana inna tana maida sunan da ya zo a gabanta ya ɗau fata. So inna harfu nasbin wa tawkidin, wa'ada sai ya ɗau fata saboda zuwan inna, amma asali wa'adullahi ne, amma saboda zuwan inna sai kuma inna wa'adallahi, hakika alƙawarin Allah, the promise of Allah. Mun gane ai, the promise of Allah. So a nan za mu ga shi mudafun ilaihi duk ya ɗau kasara, Allahi ya ɗau kasara, annasi mudafun ilaihi ya ɗau kasara, samawati kasara, Allahi a nan kasara, Allahi a nan kasara, assalami kasara, Allahi kasara. Amma a nan mudafun ilai wani sa'in sai ya ɗau kasara. Kun ga Wani sa'in kuma sai ya ɗau damma. Mudaf kai, wani sa'in ya ɗau kasara, wani sa'in ya ɗau damma. So mudaf zai iya canjawa. Nasrullahi, nasru ta ɗau damma a nan kuma asali rabbun nasi ne, amma saboda zuwan harfin jar na biyu sai kuma bi rabbin nasi, sai ya ɗau kasara. Saboda me? Shi mudaf wasalinsa zai iya canjawa, amma mudafun ilai wasalinsa baya taɓa canjawa. So ga abu na ƙarshe nan akan mudafun da mudafun ilai. Abin da nake so ka gane shine akwai lokacin da mudaf zai iya zama khabar, akwai kuma lokacin da mudaf zai iya zama mubtada. Kuma misali na ce Muhammadun, Muhammadu Rasulullah, Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Muhammad zai kasance shine mubtada, Rasul shine khabar. Kuma bayan ya zama khabar, wa huwa mudaf, saboda an mallake shi. Wane ya mallake shi? Allah. Sai a ce lafzul jalala mudafun ilai. Dama mudafun ilai kuma majrur ne, yana zuwa da kasara. So anan abin da yasa na ce lafzul jalala, shi sunan Allah idan aka zo ana analysis, ana fiɗa kalmomi, aka zo kan Allah, kan kalmar Allah, ana cewa lafzul jalala saboda girmamawa, ko ka ce ismul jalala saboda girmamawa. So Muhammadu mubtada, rasul khabarun wa huwa mudaf, Allahi mudafun ilai, lafzul jalala mudafun ilai, kuma mudafun ilai majrur. So qalamu talib, kun ga anan abin da muhallin shahid, shi mudaf ya zo a matsayin khabar. Mun gane ai, saboda ya zo dama na ce mana abin da ya zo bayan is shine khabar ɗinmu. Muhammad is, to abin da ya zo bayan is shine khabar ɗin, the messenger of Allah. So kuma khabar ne kuma mudafun ne saboda an mallake shi. To sai ka ce khabar wa huwa mudaf, Allah ismul jalala ko lafzul jalala mudafun ilai. Qalamu talibi maksurun, alƙalamin ɗalibin. Kun ga alƙalami da shi muka fara jimla, saboda haka ya kasance mubtada. So kuma wa huwa mudaf saboda an mallake shi. Wane ya mallake shi? A ɗalibi shine mallake shi, shine mudafun ilai. So anan mudaf ya zo a matsayin khabar, anan kuma mudaf ya zo a matsayin mubtada. So mudaf zai iya kasancewa, zai iya zuwa a matsayin mubtada, zai iya zuwa a matsayin khabar. So qalamu mubtada wa huwa mudaf, at-talibu mudafun ilai. Qalamu talibi, alƙalamin ɗalibin, ba ni labari game da shi. Broken, maksurun, to karyayye shine labarin. Dama na ce mana abin da ya zo bayan is yana zama shine khabar ɗinmu. The student's pen, alƙalamin ɗalibin, is broken. Kun ga abin da ya zo bayan is zai kasance shine khabar ɗinmu, maksurun. So wannan shine karatunmu na yau. Insha Allah za mu tsaya a nan. A darasi na gaba za mu ci gaba, za mu shiga cikin littafin mu kawo bayanai da yawa da malam ya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.